Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, na gaida dukkan ku da ke sauraron mu kai tsaye on Qibla FM. Muna hope kuna having a good day. Alhamdulillah. Wato kamar da muka yi magana, muka yi muka alkawali za mu dawo mu ci gaba da wannan open discussion. Nan Qibla FM, gaskiya ake buƙata, gaskiya ake so a yi, adalci ake so, adalci ake ƙoƙarin a yi. Da zu mu yi magana da wani bawan Allah, wani dan wani da ya ce wato yana cikin wani rudani ne, domin da ba shi cikin Kur'ani zalla wannan tafiya. Amma ana nan ana nan, shi ya fara jin wannan wazi da ake yi, ake jan matasa su zo su yi addini da Kur'ani shi zalla, su yi wurgi da hadisai. Dan wan ya ce wannan lokaci sai ya je shiga cikin wannan kiran, wannan tafiya. Yau muna magana kusan shekaru 5 yana nan yana jira a ba shi amsoshi wanda zai kare kanshi da shi, domin duk lokacin da aka tambaye shi me yasa yake wannan abin, wai shi kasa, sai ka gan bai da hujja. Ya ce wannan na damun shi ƙwarai, shi yasa yake ƙoƙari ya samo amsa yana bayarwa. Ya ce wai misali wurin sallah, zakka, a azumi, haji da sauransu, wai yanda ya saba yin kafin ya shiga Kur'ani zallan, wai haka ne yake yi, bai canja ba. To yanzu kuma yana cikin abin da ake samun shi da shi, a ce ta kaka ka je ka shiga wani abu da suna Kur'ani zalla, amma ka riƙe anya kuma na amfani da hadisai. Ya ce wai malamansu su kawo musu hujjoji na kare kansu, kasu saura suna ta yada wato ƙalubale ma mutane kamar a zuwa a challenge su, hadisai na wazo a musu bayani, wai a suna jira gwada musu yadda ya kamata su yi ibadan nan. Dan wannan yana tare da mu a wannan lokaci kai tsaye on Qibla FM, ana kan shi Malam wato Abubakar daga Kano. Ina ce mishi salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Abubakar, na gajiya, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, Malam Fuad.
Malam Abubakar, da dama muka ce ya iyali, wasu sai su ce alhamdulillah ma, wasu kuma ba iyali. Kai Malam Abubakar, a ka yi aure?
Eh, na yi aure zahiri. Ina da aure.
Masha Allah. Matanka nawa ne, Malam?
Matata ɗaya ne.
Ɗaya ne. Akwai haihuwa ko dai ba babu?
Eh, har yanzu dai muna fata Allah ya kawo.
To Allah kawo haihuwa mai albarka.
Amin.
Amin. A ta bayin Allah da kuke sauraron mu, wannan bawan Allah da muke magana da shi, Malam Abubakar, wato wasu su mishi zato, su mishi sharri, su mishi ƙage. Bayan mun jefa ma mutan duniya maganan da muka yi da shi dazu, wasu suka zo suka ce wai karya ne, amma a maganganun da ya faɗi shi dan izala ne, ya zo da wani riga na Kur'ani zalla domin ya zo ya yi ma izala aiki. Ni kuma wasu kuma suka yi zato suka ce wani na san shi, shi yasa na san kaman ba mutumin Kur'ani zalla ba ne. Shi na zo na ce a Kur'ani zalla yake yi, kuma almajirin masussuka ne daga Kano. Duka wai na kirkiro ne. To ɗanwa, ka san duk lokacin da mutane suka fara irin wannan abin, to wasu yana ba su mamaki ne da irin maganan da aka ji bakinka. Wasu kuma sun razana, suna gan kaman kai kaman za ka fasa wani kwai ne. Amma kai kuma niyanka ne ka samu gaskiya, ka bi gaskiya, ka yi ibada saboda Allah, domin gobe kiyama ka samu tsira. Kafin mu ci gaba danwa, ni suna na Fuad Umar, duniya an sani. Ni zan soma da cewa na rantsi da Allah azza wa jal, dan wannan da ke magana ni ban san shi ba, ban taba magana da shi ba, she yau da zu da muka yi magana muka sake mamutan duniya. Na rantse da girman Allah azza wa jal, maganan da ya fada duka maganan shi ne. To dai dan wannan so kai kuma kai rantsuwa kan haka nan, mu tabbatar da gasken zancen, sannan mu ci gaba.
Assalamu alaikum. Wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne, kuma ni ma ina rantsuwa da girman Allah, ni baka sani ba, kuma ba mu taɓa yin wata magana ta intanet da kai ba. Hasali ma akan social media na samu nambar ka.
Da kake buɗewa wa kowa da kowa, na tura maka saƙon ina buƙatar nima a sani a cikin wannan shirin. Amma ko da ɗai a farkon lamari ni ban taɓa sanin ka ba, ba mu taɓa haɗuwa ba, ban sanya fuskan ka yake ba. Na rantse da Allah.
Allah akbar. Sannan kuma na biyu kuma wasu sun ce kai ba ka yin Kur'ani zalla, kana cikin kai rikakken izala ne, ka ɓoye ka zo kake magana batun Kur'ani zalla, kake ce ka kana bin a wato Malam Masussuka. Wannan kuma zaka ka muna rantsuwa gane gaskiya wannan magana.
Wannan maganan ma kuma haka take. Billahi lazi ni ba dan izala ba ne.
Allahu akbar.
Ni ba na yin izala, ni ba dan izala ba ne.
Allahu akbar. Kuma kana yin Kur'ani zalla.
Kuma Qur'ani zalla nake yi, saboda ina yin shi ne da sa ran cewar shi ne tsira.
To jama'a musulmai, kun ga mun zo mun aikata abin da ke raba tsakanin makaryata da masu fadan gaskiya. Nan Cable FM haka muke shaninmu. To yanzu duk mai imani mai tsoron Allah ya ji magana na, ya ji na wannan bawan Allah da ke tare da mu. Yanzu kowa ya fahimci juna. Alhamdulillah. To dan mu ci gaba da magana. Wato Ka ce wato Malam Masussuka malaminku, ka mishi roko, ka ce kake rokan shi, ka ce mafari ta yawo yana ta cewa a fahimtar da shi wani hadisai 10, sannan ya yi kaza ya yi kazan nan.
Na'am.
Ka ce ya dawo ya zo gwada maku almajiran shi yanda za ku yi ibada, sallah, azumi, zakka da sauransu, haji. A Alkur'ani ya ci ciro wannan baban nan rakoyin sallah da sauransu. To wasu suka ce kamar maganan ka gaskiya ne, yana da muhimmanci, domin ka wani maganan da yake ya taba mutane, ya taba zuciyar mutane, inda ka ce kamar in mai shi ya mutu lokacin da yake jira fa, kafin a je a yi yawo a ce wa za a je a challenge wani, a kalubance wani, ga almajiran kuma an ciro su wani ɓangare an kawo su cikin Kur'ani zalla. In mai shi cikin jiran ya mutu ya tafi da wannan, ya zai yi? Kaga wannan magana ne mai taba zuciya. To wasu sun ce kaman wai kai kuma kayi mistake, wai kuskurenka ne, ya kamata da ka bukace a baka wannan ababen, a nuna maka akwai, sa'annan ka shiga Kur'ani zallan. Da kasa kasinti kanka cikin wannan situation, ka yi wani nadama, wani abu ya taba ka kaman kila ka yi kuskure, ya situation yake?
To, alhamdulillah, abin da yake faruwa, Mr. Fuad, shi babu wani lokaci da zaka ce ga lokacin da sai ka tabbatar da wasu hujjoji kafin ka zama tsundum a tsakiyar wata tafiya da ake yin ta.
Na'am.
Da kaɗan kaɗan ne kana bibiyan wa'azi da karatuttukan da ake yi yake ɗaukar ra'ayinka, musamman Ƙur'ani. Duk lokacin da aka karanta maka Ƙur'ani, aka yi maka hujja da shi, baka da wani abin da zaka iya tura Ƙur'ani bayan Ƙur'ani. To ina cikin wannan tafiyar ta ɗarika a baya, ina sauraron waɗanda ake bin Ƙur'ani zalla, musamman Malam Muhammad Usman Ɗangungu, dan na fi saninsa da farko kafin Malam Yahaya Masussuka. To tafiyar tana tafiya, to a matsayinmu na matasa waɗanda mu mun san cewar wannan ibadar babu yadda za a yi ka yi shi da molanka haka ba tare da ka samu wani hujja ba. Abin da ya fara sani na fara yin tunani akan wannan, wata sura ce a cikin Ƙur'ani da na karanta ta wani lokaci cikin dare, da ake cewa wal asr innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa amilis salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ma'ana a taƙaice, a gurguje, abin da surar take bayani shine duk wani wanda yake cikin wannan duniyan asararre ne, har sai wanda ya yi imani da Allah, ya yi kuma aiki irin nagari, ya yi kuma ya yi wasiya da gaskiya, ya yi wasiya da haƙuri. Ina ga in dai ban yi kuskure ba, haka ne fassarar yake. To a nan wajen al'amal salih, idan kai ɗauke shi, dole ibada ya shiga ciki. Tunda Allah ya yi ka'ida waɗanda za su rabauta sai masu ibada, to dole ibada yana cikin abin da za ka yi ka shiga aljanna, ka tsira daga asara. To menene wannan ibadan? Ƙur'ani ya zo mana da mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi hajji. A dunkule kenan abin da Ƙur'ani ya yi mana umarni mu yi shi. To babu wani ibada da za ka ɗauke shi ka yi shi ba da ka ba tare da an koya maka shi ba.
Abinda Qur'ani ya ce mana kenan, duk lokacin da shari'a ya zo muku, ku karɓe shi, sannan a yi muku bayanin shi, saboda Qur'ani ya zo ne da bayani, abu ne da ya zo da haske, nuran wahudan. To a nan ƙoƙarin ka yi sallah irin yadda kake bi a aƙidarka ta Qur'ani zalla, ya kamata ka ciro daga cikin Qur'aninka duk abin da za ka yi, kama daga kiran sallah, ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka yi tasbihi. Na san babu abin da Ƙur'ani bai bari ba, duk an ce duk abin da yake cikin wannan duniyan Ƙur'ani ya yi bayani a kan shi. To ba ina ƙalubalantar malamanmu ba ne, ya kamata su fahimci wannan, ba ƙalubalantar su muke yi ba, a matsayinmu ne na ɗaliban ilimi. Mu muna gwabzawa da waɗanda ba mu ba, mu mun san irin ƙalubalen da suke jefa mana. Wani lokaci kana cikin al'umma, za a tura ka ka ja sallah, sai ka yi rafkanuwa ko ka yi mantuwa. Kaga akwai buƙatar idan kai wani abu na cikin sallah, to idan ka jiyo a matsayinka na wanda kace Qur'ani ne kake bi, ya kamata ka musu bayani, ga shi nan a cikin Suratul Baqara ne aka ce wanda ya yi ruku'u ya manta ko ya wuce sai ya yi kaza. To kaga irin waɗannan ilimin mukan nake so malaman mu su fahimta, ba muna jefa musu ƙalubale ba ne, a'a, muna so ne su fahimta cewar wannan abin da muke so mu yi din, su ɗaura mana kamar yadda su a cikin littattafan su sukan ce akwai fiqihu na sanin ibadat. Suna da littafi da aka ware saboda a san ibada, da lokacin da ibada ta ɓaci maka ga abin da za ka yi. To muna abin da mu muke so da malaman mu shine ba iya tsurar tafsirin za a ringa yi ba. In dai har za a ringa yin sallah ana yin azumi, to ya kamata mu san hukunce hukuncensu a ka'idance, ta yadda duk lokacin da abin da ya ɓaci maka za ka yi ka tada abin da ya latin da ɗan adam kowa mai mantuwa ne. A cikin Ƙur'ani ya zo ayoyi da yawa, wazkur rabbaka iza nasit, idan a lokacin da kai mantuwa ka ambaci Ubangijinka. To kaga mantuwa, Allah ya tabbatar da ɗan adam yana yin mantuwa. To kowane ibada za ka iya yi ka yi mantuwa a cikinsa. To menene zai gyara maka wannan abu, ko kuma abin da ya tsere maka, me za ka yi ka dawo ka cika wannan ibada? Mu abin da muke ta faɗa kenan, mu ɗaliban ilimi, ba muna cewa muna ƙalubalantan malamanmu ba ne, a'a, kar a mana wannan mummunan fahimtar, mu ba ƙalubalanta muke yi ba. Abin da muke cewa shine a samar mana da wani ilimi da za mu zama mana madogara, ta yadda duk wanda zai ƙalubalance mu za mu yi masa raddi da abin da muka yi imani da shi, da abin da muka yi imani da shi, da shi za mu yi masa raddi. Amma sautari idan muka yi raddi da wani abu da ya zo a cikin hadisi, sai a ce a wannan ai ba naku ba ne.
Ai munafunci na cikin sha'anin kenan.
Eh, za a ce yanzu kamar misali idan ka yi wani abu na sallah, ka yi sujjada ba'adi, sai ka ga mutane suna ce ai ba naka ba ne, ai wannan ai a cikin hadisi ya zo, ko kai baka sani ba ne, sai ana ma izgili, sai a ringa yi ma izgili, ana nuna maka kamar kai baka san me kake yi ba. To amma idan kana da hujja mai ƙarfi ta yadda ba wanda ya isa ya ce Qur'ani ba littafin Allah ba ne, ba kuma wanda ya isa a kafa hujja da Qur'ani ya ture, babu shi a duniyar nan.
Dan wa kafin mu ci gaba,
A kafa a kafa hujja.
Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu wato almajiri ne na Qur'ani zalla, malamin shi Sheikh Masussuka da sauran malaman su yake kira wasu zo su rescue su, domin gaskiya sun bar su cikin duhu. Kaga wannan abin da kake magana kai wani abu ne da yake a ta malaman da kake kiransu suna da wato ba su samu amsan nan ba. Abin da yasa na ce ba samu amsan ba, wani abu ne da yake ana bi shekaru da shekaru fa, ba sabon tambaya ba ne. Kai yanzu abin ya dago maka, amma ka duba Sheikh Masussuka example, har yau har gobe sallar rakoyin ne yake yi, wanda yake yi kafin ya zo shiga Kur'ani zalla shi yake yi. To kaga wurin nan akwai magana. Bi ma'ana tambayan shi ne, ka bar ka shiga wani abu da suna Kur'ani zalla ne, amma ka riƙe wannan ababen nan da aka fito da su cikin hadisan nan. To in dai ka sauraka wannan, dole ne kaga mutane za su fitine ka, su yi maka iri wannan izgilanci kaman kana wasa da sha'aninka ne. Domin in dai ba wasa kake yin da sha'aninka ba, ta kaka kana yin abu ka shi kamar example ne, example mutum kana wato kafin Ina so da yake magana ne mai very important, ban so wani misalin da bai shiga ba. Mutum kana yin wani abu ne, kai musulmi ne, kana wa'azi, ka ce musulunci ne addinin ƙwarai, addinin ƙwarai, amma sai ka je wurin wani ahlul kitab, shi kuma da wanda ke wa'azin musulunci na addinin ƙwarai ne, shi fito ahlul kitab, shi zo musulunci yake kira. Amma da aka zo cikin musulunci shaka gan kaman ya riƙe wannan ibadan da yake cikin ahlul kitabin kafin ya zama musulunci nan. Nan ya za duba shi? An ce ya zo musulunci da suna ne, wani abu da suna, amma ibadan da yake yi nan irin na ahlul kitab ne. Ka gane? Nan ganga kuma ibadan da kake yi na musulunci ne, she ka tashi ciki, sha ka kawo maka wani abu, sha ka ce maka kamar abin nan sunan shi Kur'ani zalla. Da ka shiga abin, she ka je ka gan kamar a tsare-tsaren da ake yin cikin da sallah da komi rakawoyin duka ɗaya ne yanda ake yin shi nan. She aka kasa kuma baka ayoyin Kur'ani da ya tabbatar kamar wurin aka fito da su. Kaga nan duk wanda ya san ka a waje da kake amfani da Kur'ani da hadisan nan, haka kuma mai shi zai duba haka man ka zo cikin wani abu ne da suna, amma abin da kake yin nan wani abu ne daban. Ai maka dariya. Wannan gaskiya Ubangiji azza wa jalla ma da kanshi, duk wanda bai yi tambayoyi ba domin ya gane ba, Allah zai kama mai shi, zai kama mai shi. Domin kaga shi Ubangiji bai son da gangan, ya ba mutum hankali, ƙwaƙwalwa, domin ka ta tambayoyi wanda za su fito maka da amsoshin da za ka ibada da shi yanda ya dace. To kaga yanzu har yau har gobe kana riƙe da Kur'ani zalla, amma kana cin amfanin hadisai, kai da muke magana da kai. Ashe nan in wani ya ce maka doki hadisan duka sa shara, kaga me shi ya kama ka?
Babu abin da za a bani.
Babu abin da za a baka.
Da za a bani.
Babu abin da za a baka. To alhamdulillah, duk wanda kuke sauraron mu Qibla FM, ku zo ku taimaka ya so mu ba dan wanga amsoshi. Na sa akwai waɗanda yake su kuma suna saurara, suna da abin da za su karo na bayanatin da zai sa mu fahimci wannan shani. Shi yasa ku yi ƙoƙari, ku yi ƙoƙari ku kira yanzu nan, mun buɗe wayar mu on Qibla FM tare da Malam Abubakar. Malam Abubakar, muna fata Ubangiji ya taimaka mishi ya samu amsoshi, ya gane haske, mu duka mu tsira tare. Shine fatan mu, addu'an da muke yi. Shine fatan mu, addu'an da muke yi. Shine fatan mu da addu'an da muke yi. Shi yasa duk wanda kake saurara, in kai kuma kana yin Kur'ani zalla ne, to kila kai kana da wannan amsoshi, sai ka kira ka zo ka ba bawan Allah nan. Ka kira ka taimaka mishi domin ya samu amsan da zai taba mutane. Domin wai kun saka shi cikin abu, kun bar shi kuma gaya, kun bar shi gaya. Kamar mutum ne a doke shi a saka shi cikin wani daji, sha ce a barka cikin daji naka nan gaya, aka san dabbobi an canje kawo. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana magana da Suleiman Ashiru Satisu daga Port Harcourt.
Daga to dan welcome to Qibla FM. Muna tare da Malam Abubakar daga Kano. Bismillah, mishi magana.
Wato kafin na ɗan yi masa magana, da Allah ina so a bani 'yan sakan 20 ko 10 ɗan yi wani ɗan bayani a taƙaice.
Akan me?
Wato hakikanin gaskiya, Malam Fuad.
Na'am.
Na ta ƙoƙari koyaushe ne duka abin da nake ina ƙoƙarin na ga ko da delay ne na saurari wannan podcast naku. Hikimar Allah, yau Allah ya taimake ina gwadawa kuma na same ka akan layi. Kuma muku addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗora mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na biyu, wato sautari ina kallon ko ina sauraron irin bayanan da ake, amma ina samun takaici idan ban samu damar shiga cikin wannan shiri, amma yanzu ina gode wa Allah.
To yi sauri kada buge ka fawo, akwai mutane na zuwa.
Eh to, wato a taƙaice kusan dukkanin bayanan da kai zan ɗan yi summarizing nasa na kalli irin abin da shi wannan Malam Abubakar. Wato akwai mutanen da Allah yakan buɗe ƙirjinsu su fahimci gaskiya.
Gaskiya ne.
Samun ƙarancin waɗanda za su yi musu bayani ko hikima ko ilimi yakan sa ga gaskiya ta ƙi samuwa. To, wato kalma ɗaya ko kuma ce zan ɗauki point guda ɗaya ne zan ɗan yi magana a kai, zan masa bayani.
Dan wa Malam Abubakar, kana jin mu ko kana jin shi?
Na'am, ina tare da ku.
To bismillah, yi magana dan wa, yi magana.
Wato dukkanin waɗannan bayanai da ake ta yi, wanda idan muka ɗauka cewar farkon musulunci dai dama shine kalmar shahada. Wanda bayan wannan kuma za mu kalli daga cikin irin karatuttukan dai da muke yi tun daga gida islamiyya, muna fara da Akhdari ne. Wasu da yawa daga cikin kamar waɗanda suka yarda da ƙawa'idi suna fara da ƙawa'idi. Amma littafin musulunci da aka sani janar shine Akhdari, Ishimawi, Izala, Risala, Muktasar da zo da sauransu. To abun mamaki, dukkan mutumin da zai yi sallah, idan ka ɗauki kawai ma ka yi alola kaɗai, ka tsayar da alola kaɗai, wannan abun gaba ɗaya ba inda za ka same shi a ce daga farkon wanke hannu har zuwa wanke ƙafa a cikin Ƙur'ani yake. Hakan nan bayan gama alola akwai addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, waɗannan dukkanin su ba sa cikin Ƙur'ani. Zai baka mamaki da mutumin da ya dogara da Ƙur'ani zai yi ibada kaɗai, idan ya zo tsayuwar sallah zai yi ikama. Wanda ita wannan ikama idan ka kalle ta babu ita gaba ɗaya cikin Ƙur'ani daga Bakara zuwa Nasi. Haka idan ka gama wannan, ita kanta rako'in da zaka zo ka yi, yadda aka rarraba su daga raka'a biyu.
Nan wa ka je ka tafi, an buge ka, wani ya buge ka. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, sunana Bashir Ado, ina kira daga Zamfara, Nigeria.
To bismillah, Malam Bashir daga Zamfara. Welcome to Qibla FM.
To gaskiya wannan bawan Allah da yake Kur'aniyun, Allah ya saka mishi da alheri.
Amin, amin.
Ban taɓa sauraron wanda ya yi ansa da awan ɗan Kur'aniyun kuma ya fito gaskiya ya yi magana a fili haka haka fahimta. To in dai mutum yana neman gaskiya ne tsakani da Allah, insha Allah kuma Allah zai bayyana mishi.
Gaskiya ne.
So za fata na shine Allah ya taimake shi.
Amin ya rab.
Amma wannan ya nuna cewa su sauran ɗariku, ko izala ne ko ɗarika, su ma suna da sauran aiki a gaban na ƙara fahimtar da mutane da kuma canza al'amarin da'awansu yadda yara ba za su dinga gani ko ba fahimta ba ko ba su jin daɗin wa'azin ko da'awan. Amma shi yanzu da yake cikin Kur'ani, muna fatan ya ci gaba da matsa musu da tambayoyi na abin da ya sani da ya ga in lallai zai samu canji daga abin da ya sani ko kuma babu. Kaga zai samu hujja, ya fassara hujja, ya koma inda ya fito da hujja. Allah ya taimake mu. Na gode.
Amin, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum. Me kira, salamu alaikum, adibe mai shi. Da ya maka sallama su ɗaya su biyu, in ba ka amsa ba to kaga za a dibe ka duk wani daban ne. Wanda ke kira, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam. Dr. Fuad.
Na'am, Malam Baba Gana, fata alkhairi.
Dokta, ina gaisuwa, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kake, ya iyali?
Alhamdulillah, ya jihadi?
Alhamdulillah.
Na ji wani dan Kuraniyun ka dan farkore shi, ya ce wai daga ƙarshe wai ya ga annabi wai.
Eh, wancan gaskiya ne. Ya salam. Gaskiya ne.
Ai dai ya ga annabi ne kawai, ba da ansa, ya ce ba da ansa wala.
Ya Allah. Na'am.
Doctor, ina yaba wa wannan bakonmu nan.
Iman Abubakar.
Na ji daɗin bayanin da ya yi. He's very, yana da open heart kuma gaskiya Allah zai taimaka mishi.
Insha Allah.
Muna mushi fatan alheri, tunda gaskiya yake nema, ya tsaya ya saurara, ya yi bincike a cikin addini, wallahi tallahi ko ba a gaya mishi ba, insha Allah zai gane. Kuma muna mishi fatan alheri, Allah ya taimaka mishi.
Amin, amin, mun gode maka ƙwarai.
Amma doctor, from all indication, wayan nan ba su da ansa, kai kadai yanzu in an ce za a zauna mukabala, Allah doctor.
Ka kama jirgi ka zo Najeriya, mu kai ka Katsina kawai, ku zauna da mutumin nan.
Ya salam. Allah saka da alheri, Malam Baba Gana.
Allah ya taimaka, Doctor, Allah ya taimaka.
Allah saka, na gode, na gode. Amin ya rab. Gaskiya ne. Kaga abin da dan wanga, wato Malam Abubakar, kana da very unique. Ka san duba cikin musulunci abin da ke da tsada da abin da Allah ya fi so shine mai sincerity. Ka gane ko?
Haka ne.
Sincerity.
Haka ne.
Mutum ba abin da Allah ke son kamar wanda, domin wanda ke da sincere cikin abu, ko da kuskure ya yi ma, shi kan kamar Allah na yafe mishi, domin mai sincerity na ce ganar da shi. Shi yasa ba wani abu ba ne, muna neman mu fahimta kuma Allah ya fahimtar da mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da Allah ta amsa sallama da sauri domin kar mu dibiya. Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Alhaji Tukur, na kiran ka daga Kaduna, Najeriya.
Daga Kaduna. To Malam Alhaji Tukur, welcome to Cable FM. Ga Malam Abubakar kuma na tare da mu.
Ina ma Malam Abubakar barka da zuwa wannan babban jami'a tamu ta duniya baki ɗaya da Gaskiya a daidai wannan lokaci da duniya ta shiga rudu, no especially na tauhidi, imani da al'umma jefa su yanayi daban-daban.
Masha Allah.
Gaskiya babu abin da za mu ce ma wannan kafa sai dai mu ma Allah godiya, dan kai ma ba yin ka ba ne, yin Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma cikin ni'iman Allah ya sa kana da haƙuri jure ma kowane irin character na mutane, kuma kana gayyato mana su wannan babban kafa ta take haɗa duniya ta ko'ina cikin Afirka namu da Europe da ko'ina. Muna ƙara ilimi sosai, kuma alhamdulillah baki ya zamo kamar wani abu ne wanda in ka ce ma kowane aƙida ne zo, ko Kirista ne yana sauraron ka.
Gaskiya ne.
Sakamakon haƙuri da kake yi da sauran al'umma. Kuma haka ya sa duk wanda yake son gaskiya to shi ma zai yi haƙuri ya saurare ka, kuma kai ma kana haƙuri ka saurare shi.
Haka ne.
So Dr. Fuad, da kai da baƙonmu da yau, gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya biya ku.
Amin ya
Kuma shi kuma Allah ya ganar da shi gaskiya. Inda shi da kanshi ya ce ya shiga ruɗu, yana da buƙatar manyan su su zo su fahimtar da shi wasu ayyuka a cikin musulunci wanda babu su a Alƙur'ani kuma su suna yi.
Amin ya Allah.
Ƙaramin misali kamar sahun sallah da wasu ayyuka da suka shafi ibadar sallah wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su a aikace ne. Aka sani ana yi har aka tantance su suka zama hadisi. Amma wani yau ya zo ya kore su, ya ce kuma zai ba da akan haka, kuma dole ma ya masa ritaya in ba za su yi haka. Kaga an sa son zuciya. So Ubangiji Allah ya gane da mu gaskiya. Akwai yan uwa akan layi.
Gode.
So ina ganin zan dakata a nan, kuma ina ma dan uwa fatan Allah Ubangiji ya haskaka mana, ya sanar da mu, ya ganar da mu gaskiya.
Amin. Amin ya Allah.
So assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode maka Alhaji Tukur. Allah saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Don Allah ku zo, Malam Abubakar na neman answers. A zo a bashi. Kaga yanzu Malam Abubakar, zan faɗi maka gaskiya, kana ji?
Na'am.
Kaga waɗanda suke yin Kur'ani zalla. Maganan da kai na ya sa dewa kuma sun shiga cikin state of confusion. Su kuma suna cikin sun, wato sun confuse. Sa'an nan kuma wasu na jin zafi da tausayawa. Kamar sun kira kama yanzu nan me za su zo su faɗi, domin abin da kake bukatan nan shi wannan almajiri guda gudan kuma shi yake jira. Kaga abin ban mamaki.
Na'am.
Shi kuma yake jira, yadda baka samu ba amsoshin shi ma bai samu ba. Sai sa yanzu haka kaga waɗanda suke kira suna maka fata alkhairi ne. Domin me? Waɗanda ya kamata su zo su baka ta wannan ɓangaren da kake neman nan, su kuma suna jira malaman su zo su yi wannan abin ba yi ba. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya suna? Na'am dan waya, sunanka, daga nake kira?
Sunana Nura Usman daga nan garin Dutsen Ma, Katsina State.
Daga Katsina Dutsen Ma, ta welcome, bismillah dan wa.
To alhamdulillah, magana ta gaskiya Fuad, Allah saka da alkhairi. Kuma wannan bako namu na wannan rana Muna mashi fatan alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu ikon ganin gaskiya kuma ya ba mu ikon bin ta tare da shi.
Amin ya Rab.
Ya yi bakin ƙoƙari wajen gane gaskiya. Malam Fuad, ita wannan al'amari na tafiyar wannan kalaka ta ai a bayyane yake. Saboda abu ne wanda ko da a ce ba da ilimi ka auna shi da hankali kaɗai, to abu ne wanda za ka ga cewa bai da zurfi, za ka kure shi cikin lokaci. A yanzu kowane lokaci aka yi tahaddi ga waɗannan mutane, za ka ga cewa sai dai su koma su ɗauko wani abun, amma wannan abun nasu, wannan abun da ake tuhumar su da shi, wallahi ba su da tambaye shi. Sannan ko da hankali yau a ce maka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi da aka saukar mu Alƙur'ani, aka ce kuma ya yi jawabi na wannan Alƙur'anin, kai ka san cewa ko da hankali za ka auna, ka san ba fa kurame ne ke gabansa ba, sahabbai ne ke gabansa, wanda da su ma a lokacin suke sanin addinin nan. Duk tambayoyin da ka san ana yi ma malamai a yanzu, a matsayin mutane ba su san addini ba, za su ce malam ya ake yin kaza, haka ake yi ma annabi a wannan lokaci. Kuma annabi ya yi jawabin wannan abin ta yadda za su gane su fahimci wannan abin. Sai yau wani ya zo ya ce a'a, ai babu wani, ai annabi bai taɓa yin bayani ba, so babu wani abu bayanin sai dai kawai Alƙur'ani. To mun ji, idan ka ce baka yarda da hadisi ba, to hadisi da mun ai mun ce maganar manzon Allah ne. In baka son ka kira shi da suna hadisi, to ka zaɓe duk sunan da zaka bashi, amma dai ka san annabi yayi magana.
Gaskiya.
Yanzu ina tare da ɗalibai na masussukan da kake kallo, ni da kake kallo, kusan duk ranar Juma'a sai na je karatun da yake yi. Ina tare da su muna yin magana, amma billahi la ilaha illa huwa, masussuka ko me za ka ba shi ka ce mashi ya maka sallah a cikin Alkur'ani, wallahi sai dai a halbe shi.
Subhanallah.
Wallahi ba zai iya maka ba. Amma za ka ga kawai wani abu ne wanda suke amfani suna auna tunani da hankali, a ta yawo da hankalin mabiya. Yanzu wannan bawan Allah, duk in ka fahimci maganganun da ya yi, kusan kowane ɗan ƙalaƙaci yana da irin wannan tunanin. To amma ta yanda shi masussukan ke amfani yana wawantar da hankalinsu, sai su ɗauka an sa masa tambayar. Sai in sun je daga su sai su suna magana da waɗansu, za su gane amsan nan bata fita ba.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma na. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To mun yi sallama. To kaga dan wa Malam Abubakar, akwai wani matsala da na gani shine in malaman nan ba su dawo suna ba da irin wannan hujjojin gaba, wasu mabiyan za waye gari su ce malaman suna tallan kansu ne. Ka gane ko? Su je su yi nan ƙalubale nan ƙalubale ne, suna tallan kansu su gina kansu. Domin abin da ya sa ta yi musu wannan fahimta, mutane sun ce kamar ga ibada, amsocin da ake nema a yi ibada da shi, malami kuma kana yawon gina kanka. Kaga mu almajiri ya samu wannan fahimta, gaskiya matsala ne ma malami, domin shi almajiri mai neman gaskiyan nan, wato ibadan shi ya fi mishi malami ci gaban malami. Haka ne ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To ka gani, shi yasa ya kamata gaskiya duk abin da na bismillah muna ji.
Wato babban kalubalen a nan shine su wa'annan wa'anda muke karawan nan da su.
Na'am.
Su suna nan suna ci gaba da neman ilimi daga cikin littattafansu, ba su tsaya ba. Mu kuma abin da muka sa a gaba shine ganin cewar an yi ritaya. To kaga ba za ka tsaya kai ba za ka yi ilimin addini ba, ba za ka yi ibada ba kenan har sai lokacin da aka gama ritaya kai za ka zo ka fara koyon yadda za ka yi sallah, za ka yi alula, za ka yi azumi. Kaga kamar abin zai zama na kamar akwai ɗan wannan a ciki. To ya kamata a ce ana yin tafiyar.
Na'am, muna ji.
Ana yin tafiyar ne ana ilmantar da mu ma yanzu nan gaba ɗalibai za su zo mana. Kaga dole za mu koyar da na ƙasa da mu.
Allah akbar.
Kaga za mu koyar. To da me za mu koyar da su bayan mu ba a ba mu ilimi ba? Kaga sai an ba mu ilimi za mu koyar. Matukar ba a ba mu ilimi ba, babu yadda za mu ce wa wa'annan ɗalibanmu ga abin da Qur'ani ya ce idan an yi azumi ba za a ci abinci ba sai rana ya faɗi. Gashi nan a cikin Qur'ani abin da ya faɗa. Sannan kuma za a yi azumin nan ne idan watan Ramadana ya tsaya, ko kuma a dawo ɓangaren sallah wanda shine abin da aikin ibada ne yau da kullum wanda aka fi so ɗan adam ya kafa a kan shi. Babu wani abin da ake so ɗan adam ya bashi kulawa mai muhimmanci, tunda Qur'ani ya yi bayani akan sallah wurare da dama. Bayani ake akan sallah. Sallan nan in ka tsaye da shi shine addininka. To ya kamata a ce duk wani mai bin Qur'ani zalla mu fahimci Qur'ani shine ya koyar mana da sallah. Shine daga ciki ne muka samu duk kalolin ibadan da ake a cikin sallah, daga cikin Qur'ani muka samo shi. To kaga idan muna da wannan hujjojin, babu wani wanda zai zo ya kalubalance mu mai shiru. Za mu buɗe baki mu yi magana, mu ce wannan kaga tasbihin da muke a cikin ruku'u, gashi nan a suratu kaza muka same shi ƙarƙashin aya kaza, ya ce idan an yi ruku'u a yi tasbihi. Kaga wannan mun wuce wannan gurin, babu wanda zai zo daga mana yatsa. Amma yanzu daga cikin abokan zama suna yi mana dariya, wani lokaci su ce mana ba mu da hujjar da muke yin wannan tasbihin, sai mun nuna. To kaga kuma ba dalili, sai dai ka yi shiru kawai, ko kuma ka faɗa abin da za ka iya faɗa na sarrar zuciyanka. To kaga akwai buƙatar a ilmantu, ilimi shi yake jagoranci. Matuƙar babu ilimi, babu inda za a je, al'umma ba za ta yi tafiya mai kyau ba in babu ilimi. Abin da nake kira na a nan, abin da nake faɗa shine a ilmantar da mabiya, mabiya su samu ilimi ta yadda ba hargagi ne za mu ringa yi ba. Ƙalubale, babu wani inda Allah ya ce idan ka yi wa mutum ƙalubale bai amsa maka ba kana da lada 100. Babu inda Allah ya faɗa haka. Ma'ana in kai ƙalubale, in aka gaza baka, to kai Allah zai baka lada. Babu inda Allah ya faɗa haka a Qur'ani. Kawai wanda zai samu rahamar Ubangiji shine wanda yi biyayya ya ibada, shine wanda zai shiga aljanna. To wannan ibadan ne mu muke so mu fahimce shi, mu yi shi a aikace tare da sanin abin da muke yi.
Allah akbar. Salamu alaikum salam, ya suna daga nake kira?
Da Allah Malam Fuad, Bashir Ado ne daga Zamfara. Na dawo, ina so in yi ma bakon kaɗan tambaya guda ɗaya don Allah.
Ka bismillah.
Da Allah.
Salamu alaikum.
Na kana ji Malam Abubakar?
Da Allah a maganar ibada. An ce idan sallah ta wuce mutum ba sai ya rama ba, zai istighfari. Ina so ne in ji kana ka kai ga kana yin haka ko kuma dai kana son bincike tukuna. Na gode.
Masha Allah. Bismillah Malam Abubakar.
Na'am, na ji tambayarsa, ya yi tambaya akan, amma bai gaya min waye ne ya faɗa haka ba, saboda ni ban taɓa jin magana ba.
Waye faɗa shi bai taɓa ji ba.
To lallai ina da videos da yawa na shi Malam Masussuka inda ya ce ba a rankon sallah. In sallah ta wuce ta kawai istighfari za ka yi a wuce wurin, amma ba a rankon sallah.
Na'am. To a taƙaice kaga na fahimci tambayarka, na fahimci tambayarka. To kaga daga irin cikin abubuwan da muke fuskanta kenan na a tambaye mu irin waɗannan. Kaga wannan tambaya ce ta ilimi. To babu yadda za ka yi ka warware shi sai da ilimi. Babu yanzu kaga ni bani da ansar da zan baka akan wannan, in ce maka ga inda na ciro a cikin Qur'ani. Qur'ani ya ce min idan ban yi sallah ba ba zan rama ba, sai dai in yi istighfari. Kaga ni ba a karantar da ni ba, ni ban sani ba. Kuma duk wanda ya min wannan tambayar sai dai in yi shiru in ƙyale shi, ba wani abun da zan gaya masa, saboda kaga ban sani ba. Kuma shi Qur'ani ba a yi da ka, dole hujja ce. Wannan shine amsan ka a taƙaice. Gaskiya ban sani ba, ba ni da masaniya.
Adalci kenan, amin ya Allah. Adalci kenan. Yace wannan yana cikin matsalolin da suke fuskanta, ai musu tambaya ba su da amsa. Shi yasa dan wa nan Kibla FM, wato inda yi ma mutane tambayoyi, in na musu tambayoyi kada kanka kana ji guduwa ke yi, kana ji guduwa ke yi.
Na'am, haka ne.
Abin da yasa ba musu wannan bayani, ba su da amsoshin ne. Ka gani sha ta guduwa. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna daga nake kira? Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, Mr. Fuad, barka da dare.
Barka ka dai, ya sunanka daga nake kira dan wa?
Sunana Buhari Ahmed Umar daga nan Jigawa, birnin Kudu, Jigawa State.
To bismillah Malam Buhari.
Mr. Fuad, ina maka fatan alkhairi da kai da babban baƙonka.
Muna godiya, kai kuma muna maka fata alkhairi.
Na'am.
Muna jin daɗin wannan program da ake yi. Allah ya taimaka, Allah ya ƙara.
Amin. Amin ya Allah.
Ni ba ni da wani abun da zan ce a nan, sai dai muku fatan alkhairi, sannan kuma yi wa babban baƙonka fatan alkhairi.
Malam Abubakar yana godiya, yana godiya, masha Allah, mun gode maka.
Na gode.
Masha Allah, ɗan'uwa. Kaga Malam Abubakar, kagan ka lura waɗanda suke kira da dama.
Assalamu alaikum.
Kana ji ko, Malam Abubakar?
Na'am.
Waɗanda suke kira da dama suna da tambayoyi, amma a babin adalci ne yasa ba su maka tambayoyin.
Na'am, ina ji.
Domin ka yi ma kanka adalci. Kamar ba ka sani ba, kuma ba ganar da kai wannan maganganun nan ba.
Na'am.
Adalci kenan fa.
Na'am.
Amma yau inda ka zo ne za ka zo ka yi son rai ko son zuciya ne, ka ta wallafa amsoshi kala-kala kana ba mutane. Ka gane? Za a yi maka magana da baka sani ba, sai ka kirkiro na ka zo ka jefa. To wasu mutane kunya suke ji a ce ba su sani ba, sai su wallafa wani abu da suna addini su jefa. Kaga wannan kuma matsala ne. Babban kuskure ne. Abin domin kai ka samani kaman kana wallafa ka faɗi dai ne, amma wani zai kikime wannan abin ya je yi ibada da shi. Sai ka kwashe laifi. Domin ka yi shi da suna addini. Na'am.
Ai Qur'ani ya riga ya faɗa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibul atid. Ba wani abun da zaka faɗa face ana rubutawa.
Gaskiya ne.
To duk abin da zaka faɗa in dai baka da ilimi a kai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada ka kullu anhu kulluhum aha.
Gashi nan nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga ina ke kira?
Ismail Ibrahim Sallau daga Taraba.
Ka ɗan'uwa daga Taraba, bismillah, welcome to Qibla FM. Malam Abubakar Qur'ani Zalla yana tare da mu.
Yawwa, da farko ina ma baƙonmu murnan fahimtan. Wannan fahimta da gaskiya abin da ake son duk wani ɗan Kur'anu ya gane kenan.
Gaskiya ne.
Yanda ya fahimta na ake so kowa ya gane cewa ba yanda za a yi a ce za a yi addini ba tare da fahimta. Yanzu shi abin da shi Masussuka ko kuma Ɗan Gungun suke yi, ai hadisi suke yi, ai ba shuna ba. Yanzu bayan mutuwansu, wani zai rubuta ya ce ga fasaran aya kaza. Ya zama hadisi, sai dai za a karɓa ko ba za a karɓa ba. To ko ba ilimi, hankali yana auna mai gaskiya. Kuma evidence, akwai abubuwan da hadisai suka kawo wanda kada ka ko baka sa Alkur'ani ba ma, a hankalci a sauran ilimi na duniya yana nuna kan abin haka ne, wani kuma yana karyata shi. So gaskiya methodology da suka kawo nan, gaskiya a hankalci a ilmance gaskiya ba mai karɓuwa ba ne. Amma Allah ya kawo lokaci, muna murna da wannan fahimta, Allah kuma ya taimaka mishi.
Amin ya Rab.
Ina ganin sanadiyyar zuwan bawan Allah nan, Allah da jama'a da yawa za su gane. Dan tambayoyin da yin nan muna jira mu ga Masussuka ko Ɗan Gungu ko kuma su amsa tambayar nan, su muke jira. Mu dai muna kira ne saboda tunda ba su kira ba, muna jiran su kuma su kira mu amsa tambayar nan, duniya na jin su. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin. Malam Abubakar, ka ga abin da na faɗi ko? Na ce suna da tambayoyi, amma ka yi ma kanka adalci.
Na'am.
Dole ne su kuma su yi maka adalci. Rayuwa shi haka yake tafiya wo. Rayuwa haka yake tafiya. Domin ka duba dazu da muka yi magana da kai, na gaya maka ina da tambayoyi da dama ababen da zan tambaye ka, amma ban yi maka tambayoyin ba. Domin me? A babin adalci kai na gan kana da sincerity kuma kana son ka gane gaskiya, sannan kuma kana so a baka amsoshi ne. To mutum haka nan gaskiya ana tafiyar da shi a wato hanyan da kake bi da tattaunawa da shi, kana bi ne kan based on sincerity shi. Shi kake bi.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? A yi magana fa, salamu alaikum.
Na Mustapha, suna na Awal. Alaikum salam.
To ɗan'uwa Malam Awal, daga ina?
Hello? Daga Bali, Taraba.
Taraba.
State, Nigeria.
To bismillah Malam Awal, na sauraron kan Qibla FM.
Ya, ina muku fatan alheri, ina
Muna godiya, muna maka kuma fata alheri.
Gaskiya na ji da
Na muna ji.
Da baƙonka. Da Allah saka masa da alheri. Ni ban taɓa da ya burge mu irin wannan mutum ba. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rab, amin ya rab, mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka?
Umar.
Na'am dan wa.
Nura Usman ne dai daga Dutsen Ma, zo ni ya bige ni.
To bismillah, kaka ji ma kuma an buge kai sauri.
Yawwa, na farko abin da muke son in isar shine wannan bako dole mu mashi adalci saboda kasantuwar ba zai yi mai matsa mashi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ya bayyana iya abin da ke cikin zuciyarsa kuma muna mashi fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Amma dan wani matashiya da zan yi shine zan so a matsayin shi na yana karatun Alkur'ani ya kasance ya duba ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhkurullaha kasira. Wato idan har manzon Allah zai kasance abun koyi, to kaga kenan ba magana an aje magana Alkur'ani, ana buƙatar kai ka kalli manzon Allah. Kaga ba inda Allah ya san da Alkur'anin da sai ya ce Alkur'anin ya zama abun koyi, amma sai ya ɗauko maka shi manzon Allah ya ce to shi manzon Allah ne hakika abun koyi ya tabbata a gare sa. To idan har manzon Allah zai zama abun koyi gare ka, kaga kenan ana magana ɗabi'unsa, halayensa, maganganunsa, kasuwancinsa, iyalinsa, duk wani abu da ya shafe shi ya zama abun koyi gare ka a matsayinka na musulmi. To idan ko har za ka koyi da manzon Allah, ba zai yiwu a ce za ka buɗe Alkur'ani ka ga kasuwancin manzon Allah, za ka buɗe Ƙur'ani ka ga maganganun manzon Allah, za ka buɗe.
Oh, I'm knocking off the line again. Dan wa, salamu alaikum, me kira?
Wa alaikum salam, Mr.
Na'am dan wa, ya sunanka, daga na kake kira?
Sunana Ibrahim, ina kira daga Yola, Adamawa State.
Daga Adamawa, to Malam Ibrahim, bismillah, yi magana.
Da Mr. Fuad, muna yi maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye.
Amin ya rab.
Allah ya kara taimako da basira.
Amin, amin.
Ni akwai wata tambaya ne da nake so na yi.
To bismillah.
Na ji daga cikin videos da nake gani na shi Sheikh Masussuka. Yana cewa wai cewa shi ba wai bai yarda da sai ne gaba ɗaya ba, wai yana cewa shi in hadisi ya zo ya ci mutuncin Annabi to bai yarda da shi ba. In ya samu hadisi kuma yana karantar da ta'addanci, wai bai yarda da hadisi ɗin ba. Kuma in ya samu hadisi ya saba wa Qur'ani, wai bai yarda da hadisi ɗin ba. Wayannan abubuwa guda uku ɗin shi ya faɗa.
Menene tambayanka? Menene tambayanka yanzu?
To tambaya na anan shine, na ji ya karanta wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illallah. Sai yake cewa wai wannan hadisi din yana karantar da ta'addanci ne. Domin tambaya na anan shine, yanzu shi Masussuka baya ganin cewa akwai waɗansu mutane da suke ganin cewa dama karyata hadisan Annabi da shi Masussuka yake yi, wai target nashi dama ba a kan hadisi ne kawai zai tsaya ba, zai koma kan Qur'ani kuma. To yanzu a Qur'ani akwai wata aya a cikin Suratul Bakara, aya na 193, 193, inda Allah yake cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah. Kaga wannan ayan ma ta yi kama da wancan hadisin ne. Sa'annan kuma akwai wata aya kuma a cikin Suratul Tauba inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum.
Kaga wannan ayan ita ma tana magana ne akan faɗa ko kuma akan yaƙi. To idan har iya Haya Masussuka ya ce wancan hadisin yana karantar da ta'addanci ne, to wannan ayoyin kuma ma wata rana ai zai iya dawowa ya ce bai yarda da su ba, su ma ta'addanci suke karantarwa. To shi ni tambaya na a nan shine, akwai ayoyi da dama a cikin Alkur'ani mai girma da suke magana akan waɗansu yaƙoƙi da kuma waɗansu umarni da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama na a mai da martani ko wani ya ɗauki mataki na kare kai. To, ni abin da nake tambaya a nan shine, menene bambancin wancan hadisin da waɗannan ayoyin? Wata ran shi Masussuka ba zai dawo cikin Kur'ani kuma ya dinga karanta irin wannan ayoyin, su ma ya ce ƙarya ne, kuma ya ƙaryata su ya ce sun karanta da ta'addanci ba?
Good point. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Salamu alaikum, next caller.
Alaikum alaikum.
Daga murya, ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Uzaifa daga Najeriya.
To Malam Uzaifa, bismillah.
Yawa, masha Allah. Duk da dai na hau abin ne na ga yanzu kuka soma. Amma na san dai kana tare da almajirin
Haka ne.
Malam Masussuka.
Na'am, muna tare da shi.
Haka ne?
Haka ne.
Yawwa. Ana to ni na ji kuma kun ce ba su a masa tambaya mai zafi.
A shi bai zo ya bai sake abin da yake ya ci bamban da wanda mu muke yi ba. Ka fahimta ko? Shi yasa she ya je shiga cikin wani abu da sunan Kur'ani zalla. Shi yasa in za ka kalubalance shi yanzu nan, abin da yake yi har yau na shi kake yi. Ka fahimta?
Na fahimta.
Ta wurin nan ne shi yasa ka ga kamar tattaunawa ya tafi haka nan. Na'am.
Na gane. To yanzu ni kai ne nake so kamar alfarma ɗaya.
Na'am.
Duk lokacin da wani ɗalibin shi ko wani almajirin shi da yake tare da shi, dan Allah ina so in ba da tambaya na kai ka mishi.
Wannan alkawali ba zan yi ba, zan yi mantuwa. Sai dai ranan ka kira, ka yi haƙuri. Kaji?
To ba damuwa, amma dai Allah ya sa ka san wani lokaci mutum da ta kira ne kafin abin ya shiga da wahala.
To dai yi tambayan dai, yi tambayan, ni ban tuna ba, wani ya tuna.
Yauwa, to tambayan shine da Allah ana so a tambaya min su rayuwan annabi gaba ɗaya, rayuwan annabi addini ne? In addini ne, to idan ina so na yi koyi da wannan rayuwan shi, misali kasuwan shi, cin abincin shi, tufafin shi, ya zan yi?
Good question.
Shine tambaya na.
Tambaya mai kyau, mun gode maka. Mun doki kira guda biyar kuma sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Wato kowa dai duniya ana ji adalcin da ake yi, kuma yadda magana ke fitowa da kwanciyar hankali, ruwa mai sanyi, haka ake so. Shi yasa mun doki kira guda biyar, kai da ka zo adalci ake yi, wannan gaskiya ke nema. Inda shi yana da wani fahimta ne daban, sha ce to bari a yi mishi tambayoyi kan nashin nan domin mu kuma mu fahimce nashin nan ne ko wanda muke yi nan ne gaskiya. Ina fata Malam Abubakar ka gane yadda abin yake.
Na'am, ina saurara.
Amma yanzu ga ce aka zo suna dai ne shiga cikin wani Kur'ani zalla, ma abin da ya riƙa yake yi nan dukan nan yana yin kafin je shiga wurin da shi yasa yana tambayin wanne ne za a bashi ya sake wancan nan domin yana riƙe da su har yanzu.
Akwai wanda yayi wata tambaya.
Na'am.
Dangane da akan Malam Yahaya Masussuka na cewar akwai hadisai da ya ce suna cin karo da Ƙur'ani. Idan ya fahimci da awar Ƙur'ani zalla, mu ba hadisai muke koya ba. Muna so ne mu riƙe Ƙur'ani zalla, mu yi ibada da shi, mu yi aiki da shi, mu shiga aljanna. Wannan fahimta ce ta Malam Masussuka, ba zai kuma zama shine ya zama da fahimtar kowa a cikin addini ba. Kowane irin aƙida zaka samu akwai malamai daban-daban da irin nasu fahimta dangane da yadda ake tafiyar da addini. A irin fahimtarsa, wannan fahimtarsa ce ta cewar ya rushe wani hadisi da wani aya. Amma idan ka duba daga cikin wa'azuzzukan Malam Usman Dan Gungu, za ga baya jefa irin wa'annan kalubalen, kuma shi ma Qur'ani zalla ne. Don haka wannan fahimta ce kawai irin ta Masussuka, ba wai yana nufin kowane ɗan Qur'ani irin salon da'awarsa ba kenan.
Ba haka bane. Muna da malamai da yawa, musamman a Kano, a nan Kano, irin su Malam Yunusa Mai Risala, duk ga su nan, su Alkashnawi, duk ba sa irin waɗannan jefa ƙalubalen. Ma'ana fahimta ce irin tasa yasa take yake yin irin wannan. Ba wai shine tushen tafiyar ba. A'a, ba shine tushen tafiyar ba. Tushen tafiyar shine a dawo kan Qur'ani. Dan haka din ya ji yayi wani abu da yake ganin ya saba, ba zai ce kuma a'a shine abu ƙalubale da zai jefa wa kowane mai bin Qur'ani ba. Ina fatan ya fahimta. Wannan fahimta tasa ce yayi, kuma ba zai zama da yayi hukunci akan kowane irin mabi ba.
Na'am. Salamu alaikum, sauran kira guda huɗu bayan wannan, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Malam Fuad, suna na Murtala Idris, suna kira daga Lagos, Nigeria.
To dan wana, fata alkhairi, bismillah on Qibla FM.
Masha Allah, ina wa bakonka barka da zuwa wannan fili.
Ina godiya, ina amsawa.
Wannan mai fatan alheri, Malam Abubakar yake kowa ne. Gaskiya na ji daɗin tattaunawa da aka yi, kuma kamar yadda ka faɗa, Malam Fuad Umar, wannan bawan Allah gaskiya yana son gaskiya.
Gaskiya na ko alama.
Ina roƙa ne Allah, ina roƙa ne Allah, Allah ya nuna mai ita kuma ya ba shi ikon binta.
Amin ya rab.
Dan gaskiya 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 babu yadda za a yi a yi addinin musulunci ba tare da koyarwar manzon Allah ba, wallahi ba zai yi ba, babu yadda za a yi. To amma mu yanzu tunda Allah ya sa ya zo ya buɗe zuciyar shi, ya buɗe gindin shi, gaskiya yake nema, har yanzu ya zama to yana kalubalantar su, bashin su ne su yan Qur'aniyun. To mu gaskiya muna da fatan alheri. Tsakanin mu da shi babu mummunan zato, tsakanin mu da shi babu bakan magana, tsakanin mu da shi ba wata mummunan alkhairi muke mai fata, kuma ina mai fatan Allah ya buɗe ƙirjin shi, Allah ya sa ya gaskiya kuma ya bi ta. Ina mai fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haji ko dan wa Mara Abubakar. Haka ne, adalci kenan wo, adalci kenan.
Na'am.
Mutum inda ba wani abu wani inda ba ka gan saɓani ba, kaka kirkiro saɓani, inda ka gani shi ka yi tambaya kai.
Na'am.
Ka gane? Wanda suke kiran ga inda sun gani ne, ga sun biyo ka da shi. Kasa duk lokacin kai kuma ka yi kanka adalci. Domin abin da ka yi nan yana gwada kamar imani na tare da kai, shine me? Ba ka wulgi da ibadan da kake yi ba, domin ba baka wanda zaka replace ba. Haka Allah ne sirar da kai shine. Domin da wani ne da bai da rabo zai sake abin da yake yi na ibadan ne, yana zaune empty. Empty. Haka an bar shi wurin yana zaune wo. Amma waɗanda za su suka bar shi wurin kuma su suna yin wancan nan. Kaga wayon kura ne. Wayon kura ne.
Gaskiya.
Ke sa ya kamata mutum kana nan ka tuna fawo da ka je can Ubangiji zai tambaye ka ne me yasa ba baka ba, kai ka kirkiro ka ce ka shiga ce sai sa ka bari. Ka gan kai ba ka ci wanda za yi ma wannan abu. Domin ka yi kwakwalwanka ka gan kamar ba good approach ba ne. Ga wani kiran nan sauran bayan wannan sauran uku. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Lafiya lau, ya sunanka?
Sunana Abdullahi Ibrahim daga nan Kaduna.
To Malam Abdullahi daga Kaduna, bismillah dan wa.
Yauwa, da Allah ni ina da wani dan bayani da nake so in yi akan masu wannan aƙidar.
To muna ji, muna jin ka.
Bayanin shi ne, yanzu idan kana magana da mai wannan aƙida ta Qur'ani zalla, idan ka tambaye shi kace mashi Alƙur'ani maganar waye, zai ce maka maganar Allah. Sai ka ƙara tambayar ka ce akwai maganar wani a ciki, zai ce maka a'a babu, completely ɗin su maganar Allah ce. To idan kuma ka koma ka tambaye shi, idan ka koma kuma ka tambaye shi, to Allah ya ce an saukar ma annabi da wannan Qur'ani dan yi ma mutane bayani. To ina za mu samu bayanin annabi wanda ya na Qur'anin? Sai kuma ya ce ma wai bayanin kuma yana cikin Qur'anin. To kenan ba magana Allah ba ce completely kenan, akwai magana annabi a ciki kenan.
Contradiction.
Hello?
Eh, contradiction kenan.
Yawwa, to idan ya ce, kamar misali, idan ya ce, idan sai ka ji suna kawowa misali, annabi ya ce kaza a cikin Qur'ani, annabi ya ce kaza. To in dai har haka ne, to ba annabi kaɗai ya bayanin Qur'anin ba kenan. Tunda misali akwai ayar da take cewa wa yas'alunaka anil ahilla, suna tambayar ka, bari ba ma ina fasar ayar bari, sai aka ce Qul hiya mawaqitu lin-nas, sai ce wannan shine bayanin annabi. To in haka ne, akwai inda kuma shi ma Annabi Musa yake ce mutanen shi Allah ya umarce su su yanka saniya. To kuma suke ce mashi a tattar suke cewa, suke da mashi bayanin cewa salati ba, sai yake masa wani sauran bayanin. To kenan shi ma Annabi Musa ya yi bayanin Qur'ani kenan da wasu sauran bayanai da Allah ya ba mu labari da wasu suka yi. To wannan shi yana nuna kenan cewa ba annabi kaɗai ya bayanin Qur'ani ba in suka ce yana ciki kenan. Malam Fad, wannan shine bayanin nake son ya taƙaice. Na gode, Allah saka da alheri.
Amin, mun gode dan uwa da contribution. Sauran kira guda biyu bayan wannan, sauran guda biyu a mu kulle phone lines ɗin nan. Kuma a ci gaba na ma juna adalci, ana wato buɗe zuciya domin wato domin a samu gaskiya. Sai a samu gaskiya cikin sha'anin. A samu gaskiya shine kawai ake buƙata, ba wani abu kuma, gaskiya ne. Domin kana jin danwa.
Na'am.
Wato akwai wani abin da ya faru wani shekarun baya. Ina ji wannan sauti kila kai ma ka taba ji, domin ka san magana mu ana yawo da shi duniya ne. Akwai wani lokaci da ni da Malam Masussuka da wato Barrister Saleh Bello muka yi magana kan wani maudu'in da ya kamata zuwa yi magana kai. Shine kafin wannan maganan nan, ni da Malam Masussuka mu yi magana, shine mai yi alkawali zai zo ya faffasa ya ciro wannan rakoyi da sallolin da ake na Alkur'ani. To da aka kai lokacin da za a yi wannan abin kuma, sai shi kuma ya ce aje a suma da maganan mala'iku. Ka gani? Wani kuma na ce kama a'a, ai sallah yafi muhimmanci. Ka gane, shine farko abin da za a tambaye ka. To tun wannan ranan nan kan shi muke siyi a za a yi wannan abin nan. Shi yasa ka gan kai da kaje ka shiga cikin wannan abin Qur'ani zalla da kuma kake jira wani amsar nan. Kaga na ga maka wani amsa ne da yake wannan lokacin nan inda akwai shi karara ne, kagan da ya bayar. Sai ka kila shi kuma yana bincike. To yanzu in mutum ba ka yi bincike ka gano wani abu ba, sai ka je ka kira mutane su bar abin da suke yi su zo nan, su zo nan, su zo su yi me? Shi ne tambayar nan yanzu. Su zo nan su zo su yi me?
Na'am, Shine abin da ya kamata dai a ibada ta musulunci, babu abin da ya kai sallah. In har ba za a iya maka bayani sallah filla filla ka fahimce shi ka san me kake yi ba, to akwai buƙatar dai a daɗa yin nazari a kan koma mene za a yi. Saboda shi ibada wa Ubangiji Allah ake yin shi. Allah kuma ba zai taɓa karɓan abin da ka yi shi ba da sani ba. Kawai kaga ana yi sai ka zo ka yi ba tare da ka san hukuncin abin da kake yi ba. Ina ganin ko a duniyance a cikin sana'o'i ba abin da zaka ce yau ka zama makaniki kawai ba tare da ka koye shi ba. Abin zai yi wahala. Balantana abin da za a maka alkawarin aljanna idan ka yi shi. Ina ga abu ne mai wanda ya kamata malaman mu su ba da muhimmanci a kan shi sosai. A ba da muhimmanci a kan shi sosai, a sanar da bayan Allah, a sanar da bayan Allah ibadan nan ta sallah lallai akwai ta a cikin Qur'ani, yadda ake yin ta, yadda musulmai suke yin ta nan ta zo a cikin Qur'ani, sai a yi mana bayani. Saboda shine za mu yi ibada da confidence, za mu yi yin shi da hujja. Duk wanda ya titsiye mu za mu ce masa ga inda muka ciro shi muka yi sallah, musamman sallah, musamman sallah. Duk bana cewa sauran ibadu ba daidai suke a cikin kowane irin ibada, daga sallah, azumi, sallah dai da muke yin shi daily five prayers, ya kamata mu mai da hankali sosai a kan shi, saboda lokacin da aka ce ba sallah to ba ibada, ba musulunci. Sallah in baka mai da hankali a kan shi ba, ka tsaye da shi, to gaskiya ibada, musuluncin ka zai zama da yana yin rawa. Amma duk lokacin da ka ba wa sallah muhimmanci a rayuwarka, baka ba shi muhimmanci kuma sai ka fahimce shi, ka san me kake yi a cikin shi, to shine zai dinga baka daɗi in kana yi, kana jin shauƙin abin da kake yin nan, abin da Allah ya saka ne. Ka san ko a lahira ka yi abin da aka saka. To shine nake son malamai su fito su yi bayani wa bayan Allah, sallan nan lallai ga yadda ake yin shi, a karantar da azumi, Ga yadda ake yin shi, ga hujjo, ga sharɗansa. In an tafi Saudiya, ga yadda ake yin ibadan hajjin nan, gashi gashi gashi. Ba wai kawai mu dinga gani yadda wasu suke yi, mu in mun je muna yi sai su ringa yi mana izgili, suna cewa ai sai ka yi irin naka, amma wannan aiki ba kai ka kawo ba. Ka gani babu daɗi a ringa yi maka irin wannan izgilin, a ringa ce maka ka samo naka, ka samo naka mana, kaza kaza. Amma inda a ce ilimin ya yi nisa, ana sanar da shi, an yi nisa da yin wannan ilimin, babu wanda zai zo din kayi sallah ya tuhume ka ya aka yi kai sallah bayan Qur'ani ya ce ayi sallah. Ba wanda zai zo tuhume ka ya ce maka
Za mu doki wannan kiran ga bayan kiran ga da maka wani tambaya ɗaya kuma mu gama. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Mustapha.
Dan waya, sunanka, daga nake kira?
Ni sunana Muhammadu Sabiu, ina kira daga Anambra State.
To, my brother, yi magana on Cable FM, muna jinka.
Eh, gaskiya ina so in yi maku jinjina kuma in gaida da yan uwa Malam Abubakar da shigo cikin wannan farfajiya. Muna yi masa fatan alkhairi da kuma sannu da zuwa.
Masha Allah, yana godiya, muna godiya.
Ni gaskiya ba tambaya zan masa ba, ni abin da ya kawo ni kawai ina son dama in ji mutane wanda suke buɗe ƙirjinsu saboda su fahimci ina gaskiya take kuma su yi aiki da ita. Gaskiya dan uwa abin da ya yi duk duniyar musulunci tana alfahari da ita da abin da ya yi. Saboda ba kowane ɗan adam ba ne zai iya buɗe ƙirjin shi ya buɗe yana neman ina gaskiya take ya riƙe. Gaskiya wannan dan uwa abin da ya kamata a jinjina mashi, a jinjina mashi. Kuma kullum ina kira, ina son in samu in yi waya na ya isa in gaida in yi wata tambaya ko in yi abin nan ban taba samu ba, amma yau kuma na samu.
Alhamdulillah.
Kuma bayan wannan ina son in dan yi wani dan tsokaci akan wasu maganganu da kai a bayan da kai ma dokta suna Dokta Tauhidi da Nurul wannan Nurul Islam ne ko wannan kai muna na yawa Nurul Tauhidi. To na ce gaskiya duk da ni samu dama ni kira Mustapha Adu, kai ma sai mun nemi sunan da za mu saka ma insha Allah. Kai ma ya kamata yadda ka kirkiro mu dokta, Allah ji kansa da rama, kai ma a saka ma suna wanda ya kamata ya dace da kai. Daga yau za mu rinka kiran ka da yau za mu rinka kiran ka Burhanul Islam, kai hujjar musulunci ne insha Allah.
Allah akbar, Allah saka maka da alkhairi.
Burhanul Islam, hujjar musulunci. Kuma bayan haka wannan shi ba Abubakar ba ne, sai mun kara mai da Sadiq, yayi aiki da sunan takwaran shi Abubakar Sadiq insha Allah.
Mun gode, masha Allah.
Da Muhammadu Sabiu, Anambra State.
Allah kiyaye ka. Mun gode, mun gode dan uwa, Allah kiyaye ka. Alhamdulillah rabbil alamin. Mun gama wannan tattaunawa lafiya, kuma abin da na ce zan tambaye ka na ƙarshe shine me? Shine Malam wato Abubakar.
Na'am.
Aga lokaci, time bai sayawa. In kana buƙata a baka irin wannan bayanin ga, at what time zai zama maka karara kaman babu? Domin har yanzu nan ka riƙa samani kaman kila irin ka kuna nan Dubai, kuma time bai sayawa. At what time za ka realize kaman babu? Shine tambaya na. Ka one, at what point?
Ai to Malam Fuad, shi gaskiya guda ɗaya yake, kuma duk mai neman ta zai same ta. To amma ina neman har yanzu a gamsar da ni da hujjojin da zan tsaya a cikin wannan tafiya. Ba ina daɗa faɗa, ba jefa ƙalubale nake yi wa malamanmu ba, ba ƙalubale ba ne. Ma'ana kamar wani haskawa ne na a tabbatar da wannan tafiyar da hujjoji. Kar ya zamto mun tabbatar da shi ne kawai da challenge. Abin da nake maimaitawa kenan, kar ya zama na tafiyar kawai challenge ce, da hujjoji ne nake so a ringa tabbatar da tafiya. Saboda idan har da hujja to babu ƙin gaskiya. In dai za a tsayar maka da hujja to kai dai ka bi son rai kuma ka ƙi karɓa. Amma in dai za a tsayar maka da hujja a ce maka kaza kaza ɗin nan ga inda aka ciro shi, ga inda annabi yayi, ga kaza kaza, ina ga insha Allah duk wanda yake neman gaskiya da shari'a zai karɓe shi, tunda duk neman gaskiya muke yi.
Gaskiya ne. Wanda ke kan line, bonus call, a yi magana. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Haji Fuad, ya kuke?
Lafiya kalau. Wannan Malam Faisal daga Canada.
Faisal ke magana Canada.
To Malam Faisal, fata alkhairi.
Allah saka da malam.
Amin.
Da wannan bayani da ya muna, Allah sa mu ji mu yi aiki da shi kuma.
Amin ya rab.
Bayan haka, na ji malam na karfafawa ya kamata a ta karantar da sallah, sallah, sallah. Maganar shi haka ne. Saboda in kiyama ya sayi ma abin da za a fara tambayan ka kenan. Amma malam kuma ya tuna kamar tauhidi kuma na nan fa. In ba tauhidi fa ba sallah. Shi sa malam kuma ya ta karfafawa wurin tauhidi.
Tauhidi.
A fahimci tauhidi. A ta karantar da tauhidi, amma kai sai akan ayi sallah, ayi sallah, ayi sallah. Sallan bai yi Allah ya karɓi shi ka fahimci tauhidi.
Tauhidi.
In baka san Allah ba, ba kai sallah yi.
Gaskiya ne.
Yasa a bar wurin kuma a ta karfafawa tauhidi, tauhidi shi kuma ya ƙarfi. Allah sa mu dace, Allah saka mu ku duka da alkhairi.
Amin ya Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Bonus calls nan kenan. Muka kusa gama waƙa, muna ba su wani 30 30 seconds su yi magana. Shi yasa an kaga ka shigo aka ce bonus call, to ka san kaman ana wani hakan ga hakan gani domin kuma ku tutufa albarkacin bakin ku. Amma lokaci di ya kai, lokaci ya kai, kuma Ubangiji ya sa mu gane gaskiya, ya ba mu iko kuma mu ta bin gaskiyan nan. Ya sa komin dacin tambaya, in dai kana yi ne domin ka gane gaskiya, to Allah ya baka ƙarfi da iko ka yi ka faɗi, ka yi ka yi kan wannan tambayan nan. Domin muka tuna fa, dan wa Malam Abubakar, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi wato ana mishi tambayoyi ne kala kala, yana ba da bayani kala kala, yana ba da bayani. To amma yau zamanin mu an kai zamanin da wani na tsoro, yana jin kunya ya ce zai yi ma malamin shi tambaya, domin yana tsoron ce kamar yana so ya kalubalance malamin shi ne. Ka fahimta? To saboda wannan shi shi ya zauna yana yin abu a bisa kan bata, bai sani ba, bai ma sai da kuma ya tambaya.
Na fahimta. Ba ƙalubale ba ne.
Ba ƙalubale ba ne.
In jama'a sun fahimta, ba ƙalubale ba ne. Shi ilimi ba ya karuwa sai da tambaya.
Sai da tambaya.
Duk inda aka samu ilimi, to tambaya ne ya kawo shi. Mafi akasarin ilimi tambaya ne ya kawo shi. Wannan ne yake zuwa maka ɗori akan tambaya, amma mafi akasari abin da za ka riska na ilimi yana farawa ne daga ban sani ba kuma ina neman sani. To daga nan zaka samu ilimi insha Allah. To mu abin da muke ta kira kenan, a fito a yaɗa ilimi, ilimi mai hujja, ilimi mai hujja muke magana. Ilimi mai hujja wanda nan gaba za mu iya zamo mun kasance mu ne malaman. Kaga cin amanan ilimi ne ka faɗa wa ɗalibinka abin da ba haka yake ba. Cin amanan ilimi ne wannan. Cin amanan ilimi ne. To dole duk abin da zaka sanar wa ɗalibinka ka samu hujja ne mai ƙarfi, musamman daga littafin Allah.
Gaskiya ne.
Musamman daga littafin Allah shine Alƙur'ani, wanda duk musulmin duniya ya yi imani wannan Alƙur'anin Allah ne ya saukar da shi. Babu musu, ba ja. Duk wanda ya ce ma Ƙur'ani ba maganan Allah ba ne, ba Allah ne ya saukar da shi ba, ba a lissafa shi a cikin musulmai. To ya kamata duk abin da za mu yi, in dai muka ce da Ƙur'anin nan za mu yi shi, to mu yi shi bisa hujja. Eh, mu yi shi bisa hujja. Wannan shine kira na da nake yi, kuma Allah sa malamai sun yi fahimta mai kyau akan wannan. A fahimta, ba ƙalubale ake jefa wa jama'a ba. Abin da ake cewa shine a fito a ilmantar da al'umma, ba challenge ba, ba challenge ba. Challenge ba wani lada da Allah ya tanadar wa wanda ya ci challenge. Babu wani lada da Allah ya faɗa cewar idan ka ba da ƙalubale ka ƙure mutane za a baka lada 1,000 ko 2,000. Babu inda aka faɗi haka. Abin da aka faɗa shine wanda ya yi aiki mai kyau za a yi masa sakamako mai gwaɓi, shine wanda suka rabauta a lahira. Waɗanda suka aiki su ne suka rabauta. Aiki baya yiwuwa sai da ibada, ibada kuwa baya yiwuwa sai da ilimi. To mu abin da kullum muke cewa a ilmantar, ilmantar, saboda challenge baya karewa. Kullum zamani tafiya yake, abubuwa sababbi duk suna shigowa. Muna kira kuma ba iya mu mabiya Qur'ani zalla ba, kowane irin aƙida kake, ka ba wa ilimi muhimmanci. Ilimi a bashi muhimmanci, kuma kar a ci amanan ilimi. A faɗi abin da Allah ya ce, kada a ci amanan ilimi, a faɗi abin da Allah ya ce, saboda da shi ne kaɗai za a tsira.
Gaskiya ne.
Shi ne a taƙaice.
Malam Abubakar, Allah ya taimaka, mun gode maka. Insha Allah wata rana kuma mun ci gaba da magana. Ana ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To alhamdulillah, kun ji tattaunawar mu da Malam Abubakar, wato wanda ke base daga Kano State, Nigeria. Yana cikin wannan Matasan da suka ji ana kira Kur'ani zalla, Kur'ani zalla, shi ya shiga cikin wannan kungiyan. Da ya shiga cikin wannan tafiya, ya ce yana cikin abin da ke bashi mamaki da ke ci mishi tuwo a kwarya. Duk sallan da yake yi, ibadan da yake yi, yana yin irin yanda yake yin kafin a zuwa yi wannan talla ƙungiyar Kur'ani zalla je shiga. Wai shi yake yi. Ya ce kuma ya kamata a gwada mishi irin wannan ibadodin da yake yin nan da Alkur'ani shi kadai. Ya ce har yanzu na ba bashi ba. Sai sa yanzu in aka mishi wani, aka jefa mishi ƙalubale, she ya doki hadisan guda-gudan da aka ce saboda shi aka ce an kafa Kur'ani zalla, she ya doki wannan kuma yana kare kanshi. Shi yana tambayar malaman shi, maluman shi, me suke jira? Me yasa wannan ki ababen ba su gwada musu da Kur'ani zallan? Me yasa malaman kuma guda-gudan suke yin irin nan hadisan nan wurin sallah, rakoyi da sauransu? Yana abin na shige mishi duhu. Kuma tambayoyi ne masu kyau. Ya ce ya kamata su yi adalci, su zo su zauna su gwada wannan ababen nan karara. In ba haka ba, kaga yana feel kaman an yi wasa da hankalin shi ne. Domin kana cikin wani abu da suna daban, sunan kungiyan daban, amma ibadan da kake yin nan, ka zo da shi wannan abin ne. Shi sa ina muhimmancin wannan shiga wannan Kur'ani zallan nan? Ya rasa ya gane. Ya rasa ya gane wannan abin nan. Yana need answers. Kuma mu yi wato gwargwado mu zo da waɗanda za su zo su taimaka cikin wannan tattaunawa, kuma wanda suka kira kuma duka sun ba da wonderful contribution. Suna na Fuadu Umar, ba da jima ba mun dawo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu right here on Kibla FM. Muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.